Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Kuro, wanda ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Progress mita 97.3 a garin Gombe, kuma kai tsaye ne shirin ke zuwa muku domin ba ku dama ku shigo domin yin tambaya a cikin abubuwan da suka shige muku duhu a abin da ya shafi shari'ar musulunci. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum ni zan jagoranci gabatar da shirin, wanda kuma yau ma muna tare da malam wato Sheikh Adamu Muhammad Kuro, wadda ke nan cikin garin Gombe domin wato ci gaba da wannan shiri da muka saba gabatarwa. Akarmakalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To haka kuma kamar yadda aka saba, da zarar mun buɗe shirin mukan ba da wasu 'yan mintuna domin malam ya ja hankalinmu ta hanyar gaya mana wasu kalamai masu muhimmancin gaske wadda ke zame mana matashiya a cikin wannan shiri mai albarka wadda ke matuƙar taimakawa a rayuwar al'umma maza da mata a kowane lokaci. Za mu je ga malam domin jin yau da me za mu buɗe wannan shiri, wato da me ya riko mana matsayin tsaraba a cikin shirin. Akarmakallahu, menene tsarabar mu ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To abin da za mu buɗe shiri ɗin da shi matsala ce wacce take nema ta zama kamar ruwan dare, wacce take da haɗari mai yawan gaske a cikin wannan al'umma. Wanda yake bibiya da shirye-shiryen da muke gabatarwa na Ka San Addinin Ka, mun ɗauki wajen sati 2 ko sati 3 ko 4 muna ta magana ne akan illolin zunubai a cikin wannan al'umma ɗin ko kuma a duniya ɗin ma gaba ɗaya, da irin halin da muka samu kanmu a cikin wannan rayuwa. Kuma zunuban ba a ma kunyar su, ba a rufe su, da haka wasu a fili ake. Yanzu babbar musifa da ta fuskanci mutane ita ce musifar fyaɗe. Wannan shine abin da za mu buɗe shirin da shi. Wannan harka, harka ce wanda ko wannan matsala ko wannan musifa za mu kira ta, ba harka ba. Wannan musifa, musifa ce wacce take shafan ɗaiɗaikun 'ya'yan wasu 'yan uwanmu wanda muke tare da su. Sawa'un yaran nan musulmai ne ko yaran kiristoci ne, matsalar da ake fuskanta ta fyaɗe wato ta yi yawa. Kuma idan ka kalle ta, za ka kalle ta ne kawai a matsayin musifa ce wanda ta samu al'umma ɗin. To wani lokaci masu magana sai su ce malaman addini su fito su yi magana. Don ko da safe na ji wata tana wannan maganar cewa malaman addini su shigo. Wani lokaci za ka ga cewa a ce hukumomi su shigo. Duka dai ɓangarorin al'umma ne ya kamata kowa ma ya shigo domin a yaƙi wannan musifar da ta zo ta samu al'umma. Wato muna nazarinta a matsayin zunubai ne suka ƙeƙasar da zukata, sannan sai zukatan suka fanɗare, sai suka rasa tsoron Allah. So daga nan sai zukata su zamanto za su iya biyan buƙatarsu ta hanyar dabbanci. Idan ka kalli abin cewa wani za ka ji yana cewa mata su daina shiga ko fita da harkar da take ba wa mutane sha'awa, ma'ana su rufe jikinsu su fito kirif. Za ka ga wani idan ya tashi maganarsa sai ce su to mata su daina yin shigar da zai zamanto yana jan hankalin mutane. Wani lokacin in ka kalli wannan sai ka ga kamar ba shi ba ne, wato kamar ba wannan ne abin nan ba. Domin idan ka ɗauka cewa saboda bayyana tsiraici ko wani abu mai kama da haka, ba wai ina maganar su masu bayyana tsiraicin daidai suke ba. Ina dai magana ne akan cewa in ka kalli abin yadda yake za ka ga cewa kamar ba wannan ne ba shi kaɗai. Domin misali yanzu yarinya 'yar shekara 3 ko 'yar shekara 4 ko 'yar shekara 5 ko 'yar shekara 6, wace irin shiga ce za ta yi wanda za ta ba wa mutum sha'awa? Idan ka yi maganar abin nan, wasu suna fita suna bayyana jikinsu. Akwai wanda in sun fita za su ba wa mazaje sha'awa kuma za su zama fitina. Kamar yanzu kusan fyaɗen idan ka ga har irin waɗannan ne da suke ba da sha'awa, za ka ga kusan ba irin su ba ne ma ake yi fyaɗen.
Sai ga 'yan shekara 3, 'yan shekara 4, har ma ana da maganar ko 'yar wata 3. To wanda har ma kamar na ji ko a nan gidan rediyon ana magana ne ko a wani gidan rediyon ne dai ban sani ba, amma har na ji ana magana cewa ko hanjinta ma ya fita. Saboda ai ba ta da gaba ma inda za a iya abin nan ɗinta. Kaga wannan fitina ce babba. To sannan idan kuma ka kalli yara matasa misali, ka kalle su a matsayin sabuwar balaga ce wanda sha'awa ta dame su. Kuma idan ka kalla sai ga to ai an kama tsohon da yake da shekara 80, shi kuma yana fyaɗe. To shi kuma wannan sha'awa ce shi ma ko sabuwar balaga ce? To kaga babu kenan. To idan ka tattara dalilan duka gaba ɗaya, sai ka ga babu shakka idan mutane suka rasa tsoron Allah, to komai za su iya aikatawa. Sannan wani lokaci fa abin da yake kawo fyaɗe da yara da waye-waye da sauransu, galibin su za ka ga mutane ne wanda in an kama su za ka ji suna tunanin cewa an ce musu su yi za su samu kuɗi. Kaga akwai sharrin bokanci a ciki, akwai sharrin matsafa a ciki, akwai sharrin wasu al'amura kuma na daban a ciki. To babu wani abin da zai kawo wato gyara waɗannan al'amura sai ɗaukan matakai da suka dace a cikin hukunci. Ma'ana dole shari'u su kalli wani lokaci ka san cewa ake alhukumu ya tagayyar bi tagayyuril ahwal. Hukunci yana canzawa saboda canzuwar halin mutane. Wato wani abin za ka gan shi ko bai da tsanani, amma idan ya zamanto fasadin da zai jawo, to za a iya kawo masa hukunci mai tsanani saboda a yi saddu zari'a. Yanzu misali za ka ga akan wasu dokoki da ake da su, sai ka ga cewa laifi ne babba, amma sai ka ga tarar su ko a ce maka 1,000 ko tarar 500 ne, to sai ga wanda ya wannan laifin ya biya 1,000 ba wani abu ne. Wani lokaci kuma za ka ga hukunce-hukuncen da mutane suke ta yi. Yanzu misali akwai lokacin da wani gidan rediyo ya buɗe cewa mutane to su faɗi me wani yana cewa in an bai musu hukunci a sa su a ɗaki a kunna musu wuta masu wannan laifin. Kaga wannan in an bi ba hukuncin Allah ba ne, kuma ba zai yi maganin matsalar ba. Sannan wasu kuma suna cewa a dandake su, in kawo mutum sai a masa dandaka kamar ta taure. Shi wannan ba hukunci ne wanda za a abin nan ba, domin dandake mutum kashe shi ne gaba ɗaya. To wannan kaga kenan dole ne da malamai da kuma alƙalai a zauna, ma'ana a ga cewa wani hukunci ne ya dace da addini wanda kuma zai iya maganin mutane a samar da shi. Domin duk addinan suna da hukunci, dukkan suna da hukunce-hukunce akan wannan matsalar. So kuma al'umma ba za ta taɓa cin nasara ba, komai sauƙin hukunci a musulunci in shi ne Allah ya ce a yi misali, to shi ne kaɗai za a sa a ci nasara. Komai sauƙinsa da mutane suke gani, domin in sun yi shi ne bin Allah. Amma idan ba su yi abin da ya kamata ba, hankalinsu ne zai tsara musu hukuncin, nan ma shiga za su yi ba za su sake ba za su fita ba. To amma kuma dole ne masu shari'a su ɗauki matakai akan irin waɗannan, har in an kama mutum, to gaskiya a yi masa hukunci wanda zai zama so izna. Domin kamar yadda na ce, alhukum ya tagayyar bi tagayyur ahwal, hukunci yana canzuwa da canzuwar yanayin mutane. Idan fasadi ya fito ya zamanto zai mamaye al'umma, ya lalata yara, ya lalata al'ummar, to dole shari'a ta kalli hukuncin da za ta yi wanda zai zamanto mai tsanani, wanda zai tsoratar, saboda yanzu al'umma ce ta canza daga wani hali zuwa wani hali. Amma abin barkatai kawai karuwa yake ta yi. Duk ranar da ka buɗe rediyo sai ka ji wani sabon abu akan maganar fyaɗe. To wannan babbar musifa ce. Na fi danganta abin da cewa zunubanmu sun yi yawa, kuma zukatan wasu mutane suka karkace. Na haka tunda babu tsoron Allah komai ma zai iya faruwa. Sannan mutane suka ɗauki kuɗi ya fi lahira, kuɗi ya fi ibada, kuɗi ya fi addini. Na haka kamar mutum yana ganin duk laifukan da zai yi, in ya gama laifin ya samu kuɗi, yana ganin kamar za a gafarta masa. Irin wannan wautar tana samun mutane. Za ga wani ya gama zunubansa ya tattara duka sai ya biya Makka, wai a can ne ake gafara. Wace maza a Najeriya ba za a yi gafara ba.
Ba inda ba za a yi gafara ba, duk inda ka tuba wallahi Allah karɓan ka zai. Ba sai an je Makka ba. Sai ga mutum ya yi sace-sacensa, ya yi luwaɗe-luwaɗensa, ya yi munanan abubuwa, sai ce zai je can. Nan ma akwai Allah. Allah cewa ya tuba a ko'ina. Don haka dole hukumomi da kuma sauran mutane su ɗauki matakai. To sannan kuma akwai ɓangaren iyaye wanda suke da nasu sakaci akan wannan. Yanzu kana tafiya ko da magariba, za ga yara, yarinya ƙarama 'yar shekara 4 ko 5, har yanzu uwarta bata san ina yarinyar nan take ba. Wanda a hadisin manzo Allah ma fa cewa idan rana ta zo faɗuwa a daina barin yara suna fita. Saboda aljanu ma a wannan lokacin su suke fita, yadda ka san zuzu suna fita da yamma, haka su ma aljanu suke fita da yamma. Dan haka ya kamata a ce an tsare yara. Yanzu misali zan ba da, za ka ga kawai akwai wani irin wani wasu sana'a wanda ake kiransu kamar misali wai baban bola. Misali kawai wani abu yake busawa fifi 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 haka da kuma ƴan waɗansu abubuwan zaki. Shi fa wannan duk inda zai kai yara za su iya bin sa inda ka sake da ɗanka. To in an samu mutumin da ba Allah yake tsoro ba, kaga zai iya bin waɗannan. Kuma duk abin nan akan alewar, akan wannan alewar, in yana da mummunar zuciya zai iya yin abin da zai. Saboda haka ko yanzu misali kadangare ka sama igiya a wuya, kawai ka biyo anguwa da shi, yara za su yi ta binka. Saboda mutane sun yi sakaci da yaransu, kadangare. Kuma in za ka ɗauko maciji da zai kashe mutum, kana yawo da shi a anguwa, yara za a yi ta tarawa su ta bi. Duk iyayen nan suna zaune ba mai cewa kai dawo gida, ba wanda zai riƙe ɗansa, duk an bari. Saboda haka sai ka samu yaro misali ya bi mai wasan maciji misali tun daga misali daga Tudun Wada, in ba a yi wasa ba sai ya kai shi har can yana bin sa.
Kwanan nan ma na ga mai wasan kura.
To, kaga duk irin waɗannan sai ka ga kawai saboda sakacinmu da yaranmu, mun yi sakaci da su, ba mu damu da komai ba.
shi ma ya
Sannan akwai iyayen da kuɗi ya rufe musu idanu. Wato duk abin da za a samu a wajen talla ba damuwarsu ba ne. Duk waɗannan su ma iyaye sai sun ɗauki mataki. Kuma wani lokacin za ka ga, saboda na gaya maka zunuban, za ka ga sai ga mutum ma a islamiyya yake koyarwa ko sai ga an kama shi da irin wannan abun. To kaga kenan sai ka rasa ma ta yaya. To idan mutum a islamiyya malamin ta ne a islamiyya zai mata fyaɗe, to kuma ya kenan? Sai kaga dukkan amana an cinye ta. Dukkan abin da ya kamata a ce a yi kuma shikenan. An zo ga ƙarshe, tunda wanda zai koya mata Alƙur'ani ko wanda zai koya mata abin nan ya yi mata wannan abun nan. Ana samu jifa jifa, za ka ga ana samun irin waɗannan matsaloli. So saboda haka dole sai an sa idanu akan iyaye, iyaye sai sun sa idanu akan yaya. Sannan wanda duk ya kuskura aka kama shi kuma, to kada a yi masa da wasa, a yi masa abin da zai zamanto izina akan wasu mutane. To yanzu yarinyar da ake hira da ita tana fitsarin jini, me ba a sa mata ba? Me na infection ba a sa mata ba? An yi destroying ɗin rayuwarta ne gaba ɗaya. Saboda haka kuma za ka samu yanzu wani ko da ta girma misali in za a yi aurenta, wani sai ya yi tsiri ya ce an taɓa mata fyaɗe. Ba abin da ya shafe shi kuma a ciki, ba a tambaye shi shawara ba, ba a sa shi ba, kawai haka zai je ya samu masu neman ta saboda tsabar ɓata wuri, ya je ya faɗi wasu abubuwan da ba su kenan ba. Duk ana samun irin waɗannan. To amma dai dole a sa idanu, kuma lallai ne da malamai ɗin, sarakuna da mahukunta, duk sai an haɗa gwiwa an yaƙi wannan al'amarin. Amma in ba haka ba, muna cikin wannan zunubin ba a fita ba sai ga wannan, muna cikin wannan bala'in ba a fita ba sai ga wannan ya shigo. To gaskiya al'amura sun zama to abin da suka zama to. Allah ya sauke mana. Na ƙarshe shine kiran da muka yi a ran nan cewa ni ban san dai maganar 'yan acaɓan nan har yanzu ga su nan dai ana ta yi kamar a ɓoye a ɓoye ne. Kuma su ma 'yan acaɓa yanzu abin da suke ta kuka da shi, waɗanda suka fito ba a bisa cewa an sake su ba, to su kuma suna gamuwa da wasu mutane masu ɗamara, ban san dai ko su waye ba.
an sake
Sai kawai a caje ka, sai a karɓi kuɗin aikin da ka yi, sai a ce tafi, a ce dan iska kawai tafi. To kaga kenan su wannan ai ba aiki suke ba. Kaga kenan wato an buɗe wata ƙofa ne. Kwanan nake jin kun yi ta maganganu akan wai a wannan corona ɗin an samu ya ko jami'an tsaro ne da kuɗaɗe wajen biliyan, biliyan ma fa ake magana, ba miliyan ba.
Biliyoyi kusan
Biliyan kusan 40 da wani abu ake magana, saboda masu tafiya can su ba da kuɗi, masu shiga can. To in haka ne gwamnati kenan kamar ma me amfanin sa su?
In za mu faɗa tsakani da Allah, mutane da suka zo suka tara wannan kuɗin saboda cutar corona, suka samu wannan kuɗin, to su kam a wajensu ba sai a ce yin corona ba ma kar ta sauƙi, su a wajensu kenan. To kaga yanzu wanda aka hana yana kallon iyalinsa da 'ya'yansa za su mutu ne, don haka zai yi alkafura ne kawai ya fito. Shi yasa tun a wancan satin na ce to gwamnati ta zauna da su da shugabanninsu a fitar da tsari, kuma su shugabannin su tabbatar da al'ummarsu za su yi biyayya akan wannan tsarin, sai a bar su. Amma ai yanzu kaga an ma fara buɗe jihohi, tsakanin jihohi kamar dai haka nake ji ko? To kasuwanni ana ci, ko ba haka ba? Mai gini, mai wane ne, mai kayan kasuwanci, kowa yana yi. To su ne yanzu ba sa yi. To sai ka kalla su kuma menene, su kaɗai za su iya yaɗa corona? Su kaɗai ne kawai suke ɗauke da ita? Duk sauran motoci da ake shiga a yi tafiya ko a je kasuwa ko a je wasu gurare. So mu abin da muke jin tsoro shine, muna jaddada wannan magana, abin da muke jin tsoro shine tsanani idan ya yawa, mutum ya matsu, to zai iya alkafura. Kada a kai matsayin da za a zo a ce mutane sun yi tawaye ma gwamnati kuma matsala ta zo ta faru. Saboda haka a gaggauta a zauna a kalli matsalar, domin wasu suna ganin su kwammace ko ba me za a musu, to za su fito. Dama in ka haɗa mutum da bango, ya yi ta ƙoƙari da hannu ya ture ka, bai ture ka ba, to zai cije ka, ko ba haka ba ne? Saboda haka duk yadda za a yi mafita kawai yake nema. So a zauna muna. Sannan kuma na ce akwai abubuwa da ban faɗe su baran nan, ba zan faɗe su ba yanzu ba, amma suna iya zama ma ita gwamnatin hatsari idan mutanen gwamnatin ba su yi tunani ba. To su nemi mu gaya musu, amma zai iya zama ma ita kanta gwamnatin hatsari. Don muka san yawanci kawukan mu kullum ana kallon mu kamar tunda wai karatun Arabiya muka iya, ba a ganin za mu iya tuno wani abu. To ba haka lamarin yake ba. Saboda haka a kalli abin kuma a zauna da su shugabannin da jama'arsu, a sako tsari wanda yake mai kyawu. Ba mu ce kada gwamnati ta tsari ba, amma tana da tsari, ta fito da tsari wanda zai ba mu dama kowa. Domin yanzu dukkan masu sana'o'i suna yi, su ne kaɗai yanzu suka zamanto sai a ɓoye, wasu su kuma sun haƙura, suna nan kuma suna cikin yunwa, suna cikin kuma wani irin hali. To a kalli wannan al'amari, Allah ya sauke. Sannan muna so mu yi godiya ma wancan satin mun yi kira akan cewa makabarta babu itace. To jama'a sun kai itace, kuma muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. An kai itace mai yawan gaske, saboda in an kawo mutane babu itacen da za a sa abun nan. Mun yi magana kuma al'umma ta amsa. Muna godiya waɗanda suka yi, Allah ya saka musu da alheri. Allah Ubangiji ya yi albarka, Allah ya buɗa musu suma kamar yadda suka rufa ma wasu asiri, Allah ya buɗa musu wato ya dukiyoyinsu. Wannan shine abin da za mu rufe da shi.
To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, masu sauraro kun ji shawarwari da kuma kalamai na hikima da ilimi da ilmantarwa daga bakin malam, wanda kuma kamar yadda nake maimaita a koda yaushe, idan muka yi amfani da su za su amfane mu duniya da lahira. 08087770199 lambar da za a kira kenan domin wato yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Guro, wanda muke gabatarwa kai tsaye daga nan gidan rediyon Progress mita 97.3 a garin Gombe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, barka da warhaka.
Barka dai.
Yawwa malam, kuma ina miƙa maka ta'aziyya bisa ga rasuwar mahaifa. Tun wancan lokaci na son ki gain maka ta'aziyya, Allah bai ba sai yau.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To mai magana dai Dan Buran Baban Yara Zuru Gokaru.
Na'am.
Yawwa, tambaya na malam, kuma abun nan kamar a cikin masallaci haka nan.
Na'am.
Mutane kamar sun tada sahu suna cikin sallah.
Na'am.
To sai wani ya zo daga baya kuma ya kai kamar sahu biyar haka.
Na'am.
Ya zo kuma in ya zo ya muku sallama da ƙarfi kuma da niyyarsa da komai da komai kuna ji, kuma idan aka yi abun nan za su ji abin da yake faɗa. Kuma shi ne nake son malam ya mana dubi a kai me ya kamata a ga fatan a masa.
Na'am.
Shi ne tambayar.
Na'am.
Nan kamar mutum yana zuwa masallaci ya sallama kenan, ana sallah ko kuma dai ba a sallah? To ɗayan biyu, idan dai ana sallah to ba a yin Sallama. In ka shiga sai ka yi kabbarar ka ta harama kuma ka jona tare da liman. Da can ana yin sallama a amsa, amma dai hadisai sun zo da maganganun tun da Allah ya saukar da wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu kaskantar da kai. To daga nan ba maganar mutum in ya zo ya yi sallama. Amma idan mutum ya shigo masallaci, wato ko kafin liman ya zo sai ya yi nafila, to ya halatta yi wa waɗanda suke cikin masallaci sallama, saboda hadisin musi'u sala, wanda ya zo ya sallah a cikin masallaci, manzo Allah yana zaune, sai ya je ma annabi sallama, annabi ya amsa masa sallama, sai ya ce masa ka je kai sallah domin baka sake yi sallah ba. Ba mahallin sallah muke magana ba, mahallin ayi sallama. Da haka za ka ga mai minhaju abin nan salihin ya ce yana daga cikin ladubban masallaci, in ka shigo mutane suna zaune kai nafila, to kana iya yi mana kusa da kai sallama ku gaisa, wannan ba a hana ba. Ko kuma a'a, wata tattaunawa ake a cikin masallacin, sai ka shigo ka zo kai nafila ta tahiyatul masjid, sannan sai ka wa mutanen gurin sallama, wannan duka ba laifi. Amma an tada sallah ana cikin sahu, liman yana karatu, ba maganar kai sallama ba. Nan ma ana son ka shigo ne kawai inda za ka bi sallar ka jona, ka yi kabbara, ka jona sahu ka yi kabbara. Wannan shine kabbarar ma ana son ka yi ta a hankali, ba dole sai ka yi ta yadda za ka ɗauke mutane hankali ba. Wannan kenan. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne: ɗaya ba dama a yi sallama don ana sallah, ɗaya kuma in kai sallama akwai wani za ka iya masa sallama don kai nafila, ko ana wata tattaunawa ka shigo kai nafila, za ka yi mutane sallama a gaisa, wannan duka yi. Na'am.
To Allah saka da alkhairi, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Abubakar, ya barkan ku da warhaka.
Barka da shigowa.
To kai tsaye kana tare da Sheikh mai wannan shi wanda aka fi sani da Manu Bokasha.
To barkan ka da warhaka.
To gaskiya Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, gaskiya har ga Allah ina ji da kai. Kuma ina so don Allah zan yi baka wani shawara ne guda biyu.
Na'am.
Na'am.
Don Allah a je a tafsirin ka na da ya wuce nan.
Na'am.
In an maka tambaya to kaga muna koyi da kai sai mu ji kamar kana da zafi haka, don Allah muna koyi da kai ka ɗan sassauto.
Na'am.
Sai na biyu kuma har da Allah wanda suke ɗaukan nauyin tafsirin ka da kafafen yaɗa labaru, don Allah.
Na'am.
Hello?
Da tura ka su addu'a.
Na'am.
Na'am.
Wanda suke ɗaukan nauyin ka.
Na'am.
Don Allah kana sa su addu'a, ina ya kamata don Allah.
To, na'am, mun gode. To madalla, mun gode.
Jazakumullahu khairan. Wannan alhamdulillah ya ba da shawara. Kuma dukkan shawarar suna da kyau. Shawarwari ne wanda ya kamata a yi magana kuma a bi su. Muna fata Allah ya saka da alheri.
Bari mu je ga mai kira na gaba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Bakar ya barka da Shek barka da asuba.
Barka.
Barka lafiya, alhamdulillah.
Ina da tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko malam yana tambaya ne akan abin da aka ce saba'una alfan yadkhuluna aljannata bi ghairi hisab, ina so malam a ɗan yi bayani da yawa akan su.
70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabi. To gaskiya gaskiya ban san su ba, ni da ma dai haka na karanta hadisin manzo Allah ya ce in an tsaya a filin tashin alkiyama za a ware mutum 70,000 su shiga aljanna babu hisabi. Sai dai ya faɗi wata sifa kawai a kansu, ya ce ba su camfi, ba su abin nan tsafi. To waɗannan su ne. Sannan kuma 70,000 ɗin ma wasu sun ce sau 10 ne ko sau nawa, domin lissafin da hadisin ya zo da shi ya yi lissafin 70,000 ɗin sau abin da hadisin ya faɗa za a samu miliyan 40 ne, ba 70,000 ne kaɗai ba. Ma'ana akwai ninki a kansu. Amma dai sifar su da annabi ya faɗa shi ne ya ce wato ba su camfi, ba su shirka da Allah, ba su camfe-camfe, sannan ba su abin nan lalas, irin magani da wuta ɗin nan. Waɗannan sifofin ne manzon Allah ya faɗi, ko da yake na katse shi bai gama tambayar ba.
Ya masu.
Na to waɗannan su ne.
Lallai hadisi Annabi ya tabbatar da cewa akwai 70,000, mutum 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi. Sifar su kuma shine mun riga mun faɗa. Na'am.
Bari mu je ga mai kira na. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana bakar ina maka barka da haka kai da malam.
Na'am, muna godiya.
To kai ne kuna magana da Shu'aibu da Bayo.
Na'am.
To tambaya na shine kamar da yadda ake za a fara sallah ake yi mai ke faɗakarwa kan a kashe waya, a kashe waya. Akwai wanda ya ga sallah an tara sallah a cikin tsayuwa bai kashe waya sai aka biya shi a waya.
Na muna
Ina jin ka.
Yawa aka biya shi a waya sai yawan kuma ya zama haka a gaban sa wajen da ke mai ke tafiya. Aka kira shi sai sun kuya ya kashe kuma a ya faɗa da yawa sai ya riƙe shi gaba da sallah.
Na'am.
Ya ɗan kasa sallah.
Na'am, sun kuyawa a kashe waya ɗin aka sana gane.
Na'am. Akwai mai littafin nan na Akhta'ul Yawmi ya yi maganganu akan, domin ya yi rubutu a matsayin wannan zamanin da irin abubuwan da suke faruwa a kurakuran wuni da kwana na kowane mutum musulmi a wuni a irin wannan zamanin. Daga ciki ya kawo wannan matsala ta buga waya da ma lafazozin da suke yi. Misali yanzu an bugo maka waya ya kawo ya ce ka ce hello, daidai ne ka faɗi hello in an bugo maka waya, ko kuma dai abin da ya kamata ka ce assalamu alaikum. Duk ya kawo waɗannan matsalolin. To sai kawo kuma batun cewa a bugo maka waya kana cikin sallah. Shi zaɓin sai ya ce ya fi dacewa da ka kashe wayar, wannan aikin ba zai ɓata maka sallah ba. Ya fi dacewa da ka tsaya ka kashe wayar, domin idan baka kashe ba wataƙila a raka'ar farko ne mai kiran ya kira, in ya gutsure to a raka'a ta biyu ma zai sake kira, wataƙila a ta uku ma zai sake kira, domin akwai masu kira huɗu biyar ba za su daina ba, ba su ba da uzuri, sun dinga kira kenan. Saboda haka sai ya zamanto ba za a yanke kiran ba. To shi a fahimtarsa yana kallon wannan aikin da za ka yi na kashe waya shi ne ya fi maslaha saboda sama da ka bar wayar ta ta bugawa tana jan hankalin wasu mutane a masallacin, har limamin ku har kai. To in an kashe ta an futa da ita. Haka shi ya fi zaɓar cewa an kashe waya. Da haka dan ya sunkuyo ya kashe waya, wannan aikin yana daga cikin abin da fuqaha suka yi wato rangwame, kamar yadda ai manzo Allah ya zo yana sallah da jikansa, yawa yakan ɗauko shi ya riƙe, amma zai tafi ruku'u sai ya ajiye shi, sannan sai ya sunkuya, kuma ya tashi sujada kuma zai sake ɗaukar sa. So wannan duk suna ganin ba aiki ne wanda zai bata sallah ba, amma dai son samu wato mamu da liman duka kowa ya tanadi lokacin da za a shiga sallah a kashe waya. In mutum ya saba ma kansa wannan to ba zai samu matsala ba.
To Allah saka da alkhairi. 08087770199 kuke kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Muhammadu Guru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka.
Muna baka da ya kai da malam, ana muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa barka da tafi malam da kai da baki ɗaya.
Amin.
Mai magana yana da magana ku toza daga nan babbar kasuwar ku.
Na'am.
To alhamdulillah malam, tambaya na a yau shine akwai wani bawan Allah wanda Allah ya ɗan hore masa kuɗi, ya yi dukiya sosai amma bai samu ya sauke faradi ba, wato aikin aiki. To sai ya zama gaskiya ba ƙaramin arziki Allah ya hore masa ba, amma da yi tunanin ko kuma da yi ne za a ce shedan ne bai samu ya sauke faradi ba, kuma ya kare yanzu dukiyoyi, motoci babu komai sai sauran gida guda ɗaya. To amma kasancewa yanzu kuma yana yawan jin fadodin malamai kuma sai ya farga, to shi ne ya sa gidan a kasuwa, cewa shi wannan gidan ma gaba ɗaya shi kaɗai ya rage kawai yanzu sai dai ya ɗan kwanta a ƙofar gida ɗan rediyo ba wani abu da ya rage. To shi ne sai ya sa gidan a kasuwa, su kuma ƴaƴansa sai su samu dillalai, duk wanda ya sayi wannan gidan ya sayi asara ba tare da shi baban ya sani. To har ya zama ya gane cewa ƴaƴan suna ma kafa kudu, dan ba dan corona nan ba ma ko nawa aka tsaya a bashi kuɗinsa kawai, shi yana so ya ce ya sauke fara.
To shi ne malam, a wannan shi wannan ba ya yi ko ya yi ya gaskiyarsa yake ba, ana so dai a samu mafita a cikin tsakanin wannan yaya da shi wannan uba, cewa waye yake kan daidai kuma wace irin nasiha za a yi musu ko za a yi wani ɗaya daga ciki. Shi ne babban tambayar da nake yi. Da fatan wannan tashin mu lafiya. Mai magana a kullum da maganar babban kasuwa.
To abu na farko dai dama shi yasa manzon Allah in ba a bi shi ba to za a sha wahala. Duk inda ka ga an kauce ma tsarin manzon Allah to sai wahala ta shigo kuma sai nadama ta shigo. Domin ai dama manzon Allah cewa yayi duk wanda ya samu dama daga cikin ku ya je aikin hajji. Yace ku gaggauta yin aikin hajji. Domin duk wanda ya samu dama bai je yayi ba to baya iya sanin abin da wata shekara za ta zo da shi. Dan haka manzo Allah ya ce ai gaggawa a je aikin haji. Sannan kuma ya tsoratar da hadisi bayan wannan, ya ce duk wanda ya samu dama ko bai je aikin hajjin ba to ya jira ɗayan biyu, ko ya mutuwar ba Yahude ko ba ya yi mutuwar ba Nasare, ɗayan biyu za ta same shi. Sannan kuma daga fasarar ɗan Abbas yana cewa wanda ya samu dama ya ƙi je aikin hajji to ranar mutuwarsa sai ya nemi Allah ya masa jinkiri, kuma ba za a masa jinkiri ba, da shi da wanda ya ƙi ya cire zakka a cikin dukiyarsa. To kaga yanzu ya makaro, kuma yanzu har an kai matsayar da yana son ya je kuma babu hali. Kaga faɗin manzo Allah ya tabbata. Za manzo Allah ya ce kai gaggawa ka je ka yi dan baka san abin da zai faru ba. Idan dukiya ce, ya ce yana iya yiwuwa asara ta faru a kanta, yana iya yiwuwa a neme ta a rasa, sannan kuma ba mamaki Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tambaye ka. Sa'annan kuma idan kuma wato ba abin nan ba ne, ba dukiyar bace, zai iya yiwuwa a barka da kuɗin amma kuma lokacin ya zo baka da lafiya, wanda nan ma yana daga cikin sharaɗin aikin haji. Shi yasa manzo Allah ya ce kawai in ka samu dama ka gaggauta ka je kai. To bai je yayi ba, yanzu yana son ya sayar da gidansa ya tafi aikin haji. A yanzu akwai mutane da dama da suke da gidaje ba za su iya zuwa aikin hajji ba. Ba mu san waɗanne irin yara ba ne. Domin na farko tukunna, idan yaran nan balagaggu ne, kowa ya balaga ne cikin 'ya'yan, to kaga ba su da haƙƙi akan dukiyarsa. Wanda yake da haƙƙi yanzu matansa ne suke da haƙƙi idan fa 'ya'yan balagaggu ne. Domin yanzu su 'ya'yan ne ya kamata ma in ba shi da gida su nema masa gidan zama. Su ne ya kamata idan bai je aikin hajjin ba su tara kuɗi su biya masa ya je in suna da hali. Saboda a yanzu ba su da haƙƙi akan dukiyar sai bayan ya mutu. Ba da haƙƙin ya ciyar da su. Su ya kamata su ciyar da shi, kuma su ya kamata su nema masa wurin zama. To amma matansa kuma ba suna da haƙƙi, ba dama ya fitar da su a gida ya kama hanyar sai tafi, ina za su zauna? Sannan na biyu, yana da yara ƙanana waɗanda yake ba su balaga ba, suna da haƙƙin ya zaunar da su a gida, ya sama musu wurin zama. To kaga waɗannan haƙƙoƙin kuma su za a kula da su. Amma yanzu a ce ba shi, duk yaransa balagaggu ne, ko bai da wasu mata, bai da wani wajibi a kansa, zai iya sayar da gidan ya ga dama ya tafi, ya dawo ya kama haya. To amma yanzu matansa suna da haƙƙi a kan gidan, ina zai ajiye su? Yaransa ƙanana suna da haƙƙi. Domin yanzu misali watakila ce yana da uwa, watakila ce yana da mata, watakila ce akwai yara ƙanana, waɗannan duka suna da haƙƙin ya ba su gurin zama. So yanzu wajibinsa ne ya sama musu wannan wurin zama. Don haka a halin da yake ciki na rashin kuɗi, da saushi da sauran mutane duk ɗaya ne akan cewan mutum yanzu ba shi da halin ya tafi aikin hajji. Kusan yanzu a haka yake, illa iyaka damar da ya samu a baya ta wuce da bai yi ba. To tun da lokaci bai kure ba, abin da zai yi shi da ya tuba ma Allah. Amma iyalansa sun fi cancanta da rufa musu asiri a yanzu, ba wai ya tona musu asiri kawai ya bar su a watsi ya sai da gidan. To ina za a kai su? Kowa ta koma gidan babanta ko ayya? Addini kuma ba zai yarda da wannan ba, saboda dama ya ce dama ce, damar kuma ta samu amma ta kubce. Don haka yanzu wata damar sai ya jira sai ta samu. Abinda ta samu na baya bai yi ba, to ya tuba ma Allah, saboda wancan laifinsa ne, ya samu kuɗin ya watsi da wannan. Yanzu abin da zai fuskanci Ubangiji Shine ya tuba ma Allah. Amma ba batun cewa wai yanzu ya fitar da iyalansa kuma ya zamanto ba su da gida, ba su da inda za su zauna, su dawo kwararo ko su dawo gidajen iyayensu, wannan duka ba yi ba ne. Addini kuma ba zai yarda da wannan ba. To sannan su kuma 'ya'ya, wato babansu yana da haƙƙi, an gane? Wannan za mu yi shi ne ba wai akan wannan ba. Za akwai masu shiga, watakila wani ma wata buƙata ce mahaifin yake so ya yi sai su hana shi. Wannan ba su da wannan damar. Yawa, abin da ya shafi cewa yanzu 'ya'yan a zaunar da su a gidan, wannan suna da haƙƙi matuƙar ba su balaga ba, ƙanana ne da matan, inda iyaye da sauransu, duka waɗannan akwai buƙatar ya zamanto haka. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. 08087770199 ake kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Yawwa. Sai dai kuna magana da Ahmad Yawa.
To barka da shigowa.
Yawwa. Ina ma fatan alheri.
Muna godiya.
Na'am. Na'am.
Yawwa. Allah ya tuka ba abin da za mu ce malam sai godiya.
Jazakumullahu khairan.
To abubuwan da malam yake, Allah Ubangiji ya saka da alheri, ya kadan samun nasara muke samun malam ba.
Alhamdulillah.
To ina yin wannan shi ne yake wannan gaba da za mu ce Allah ya saka da alheri.
Amin.
Godiya.
Da kuma musu da alheri.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin. Amin. Amin.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, malam, ina maka barka da warhaka da kai da abokina.
To na'am.
Muna godiya.
Yawwa, kai tsaye kuna magana da Bakoji mai nama kala
To barka dai.
To malam, dai ni dai tambaya zan yi game da matan mu na karkara.
Na'am.
Kuma kamar wanda suke yin jaura haka nan, da sai kaga an kira sallah kafin ai as-salatu sai su tashi. To ba za su yi ta kan sallah ba, sai kaga suna ta fama da sakin su na jaura. To har za a yi sallah a fito, ana ce musu yi bar wannan aikin jaura nan su yi sallah, to ba za su yi, har za a yi sallah su fito, to kuma suna ta fama da abin da yake gaban su, sai bayan bula a daɗe su duniya ta yi haske sosai su za ka ga sun tashi su yi sallah.
Na'am.
To shi ne nake so, wani shawarin ya kamata ba su, ko kuma ya ne ne za a yi da wani abu, kuma ga shi ana ta magana a kai duk ba sa ji.
Na'am.
Eh, to shi ne tambaya ta wannan a wannan kiran da na yi muku, ina muku fatan alheri.
To madalla, mun gode.
Muna godiya kuma wannan babban al'amari ne, yana kuma da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin fatar shi ne dama a gudu tare ko kuma tsira tare. Matan nan abokan tafiya ne. Hasali ma manzo Allah cewa shaqaiqur rijal, kamar warin takalmi ne, ba dama ka tafi da kafa ɗaya sai da kafa biyu. To abin da ya kamata a yi shine faɗakar da su za a ci gaba da yi. Dole ne sai an yi haƙuri kuma sai an nusar da su. Wani lokaci za a yi nasihar, amma lokacin da zuciya za ta buɗu ta karɓa bai yi ba. To shi mai yin nasihar dole sai ya yi ta haƙuri. Yau a faɗa, gobe a faɗa. Kuma idan za a ba ma tuyar ƙosai ko wani abu muhimmanci, amma ba a iya ba ma sallah muhimmanci ba, to akwai matsala. Wataƙila da za ta toya ƙosai wani ya saya ya ƙi biya, za ta yi ta tunanin haƙƙinta. To ya take tunanin haƙƙin Ubangiji da yake kanta ya ba ta lokaci ba ta yi wannan ibadar ba? Ai shi ma Allah haƙƙinsa ne a bauta masa, haƙƙinsa ne a yi masa sallah, kuma a yi sallar nan ba tare da an haɗa Allah ɗin da wani ba. Don haka akwai buƙatar cewa lalle lalle ne a yi haƙuri a ci gaba da nusar da su. Abin da za a yi kenan, babu wata hanya da ta wuce wannan. Sannan sai a kalli lokutan da za su karɓi nasihu. Akwai lokutan da za a karɓi nasiha. Wataƙila ba lokacin da ta zo take tuya ƙosan ba, a wannan lokacin za a bar ta ta yi, amma sai a keɓance da ita a inda kuma ake ganin za ta karɓa. Wannan zai iya sawa ta karɓa, ko lokacin da hankali ya kwanta. Yawa, Kada a zo nasihar wato ya zamanto kawai ana mata abin da ba shi kenan ba, wataƙila ba zai yi ta karɓa ba. Amma dai shi mai nasihar ko an karɓa ko ba a karɓa ba, to ladan sai yana nan. Kuma a ci gaba da faɗi, insha Allah wata rana za a samu gyara, insha Allah.
To kafin mu je ga wani mai kira, ko ta tambaya game da abin da ya shafi aikin gona. Akwai wani bawan Allah ya ce shi abin da yake yi shine yakan yi yarjejeniya ne da masu yin noma ɗin a daidai wannan lokaci da ake buƙatar taki. Yakan ba su buhun taki, a misali idan ya ba da buhun taki guda ɗaya ga wanda aka ba, idan ya gama noma a lokacin kaka zai dawo masa da buhun shinkafa guda ɗaya. Sukan yi wannan, shine yake tambaya.
Kowane buhun taki buhun shinkafa kenan.
Buhun taki guda ɗaya sai a kawo masa buhun shinkafa guda ɗaya. Ya abin yake, yana kan layi ko kuma akwai gyara ko kuskure ne ko ya ne?
Akwai dai shubuha mai yawa a ciki. Abu na farko da za mu tambaya shi ne, buhun taki daidai kuɗinsa yake da kuɗin buhun shinkafa? Ko gama baka sani ba?
Ban sani.
To da ya kamata a tambaye shi ai. Abin da ya kamata ya yi wato shi ne in yana son ya taimaki manomi, ba wannan ya kamata ya ba, saboda ba za a yi cinikin taki da shinkafa ba. Jinsin ma ba ɗaya ba ne. Yanzu ko shinkafar da doguwa da fara da gajeruwa, idan za ka yi cinikin in baka buhu ka bani buhu, to sai ya zamanto babu ƙari a ciki. Wannan shine ba a yin su da ƙari. Jan wake misali, ai da farin wake da dogon wake da gajeren wake jinsi ɗaya ne, ba a fifita ɗaya akan ɗaya. To kaga taki daban, jinsin shinkafa daban. So abin da ya kamata a yi shine ya rubuta cewa na sayar maka da taki, ina bin ka kuɗi kaza, idan ka yi noman shinkafa zan zo zan sayi buhu a farashin yadda kasuwa take a lokacin. To shine ya yi taimako kenan. Amma ba abin mamaki ba ne za ka samu duk yadda za a yi buhun shinkafa nan da za a bayar akan taki, to ya fi takin tsada. Saboda haka kenan akwai wani abu na nau'in bautar da wanda aka ba mu bashin, kuma a nan riba za ta iya shiga, saboda za a bautar da wani mutum. Don haka ka'idar addini shine na baka buhun taki guda 5, kowane buhun taki akan kuɗi kaza, to ina bin ka dubu kaza a yanzu. Lokacin da ka gama noma, a farashin da za ka sayar da shinkafa a kasuwa, to sai mu lissafi ne kuma ka biya da iya kuɗi na. So iya kuɗin ka iya abin da za ka samu, ba iya buhunan da ka bayar ba da za ka samu. Wannan akwai shubuha a cikin sa. Don haka abin da ya fi dacewa ga mai shi ya kuɓutar da addininsa da kuma mutuncinsa. Don manzo Allah ya ce duk wanda ya afka cikin shubuha to ya shiga haram, wanda kuma ya bar shubuha to ya kuɓuta da addininsa da kuma mutuncinsa. Wannan shi ne.
To bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Hello. 08087770199 ake kira domin yin tambaya a cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Duka ga ka wala ina maka fata alkhairi.
Na godiya.
Ina muna tare?
Muna tare.
Na'am.
To kai kuna magana da gaskiya malam mai goro daga Bisa.
Na'am.
Na'am.
To ga dai tambaya na nan shine.
Na'am, muna jin ka.
Kuna jina?
Muna
Muna ji.
Yawwa, to mutum ne ya zo ya yi alwala, ya gama alwalan shi. Muna tare?
Muna jin ka.
Muna jin ka, je ka. To yanzu ka kuma ma tare kenan.
Hello. To ya tsinke ma. To bari in ɗora wata tambaya a kai. Tunda ya maganan alwala, na san maganan sallah ne. Akwai wani abu da na gani ban san.
Tambayar ka daban ne ko tashi za ka yi?
A ai ban san tashi ba.
Ya to bismillah.
Tawa zan yi daban.
To mu je.
Tunda suna ɗan alaƙa.
Na'am.
Batu ne na sallah. Liman ya gama karanta Fatiha.
Kafin ya kawo sura sai ya sake yin bismillahir rahmanir rahim.
Ya karanta Fatiha.
Bayan ya karanta Fatiha zai kawo sura. Sai ya sake yin bismillah, sannan sai ya fara kawo sura.
Na'am.
To sai naga kamar wani ya tashi ya yi magana akan wannan abu cewa ba haka bane, bai dace ba, saboda abin da ya bayyana shine bismillah ba aya bane a cikin sura. Don haka kawai abin da aka ce idan ya gama karanta Fatiha ya kawo sura kai tsaye.
Na'am.
To ya abin yake?
To abin da dai maganganu ne wanda aka haɗa su biyu guri ɗaya. Cewa da ake bismillah ba aya bace daga cikin sura. Basmala wannan mustaƙilla ce, kamar zaman kanta take. Wasu sun ɗauke ta a matsayin aya, amma suka ce aya ce mustaƙilla wanda ba ta shiga cikin kowace sura. Ɗaya kenan. Ruwayar Abu Huraira da yake cewa basmala ɗaya ce daga cikin ayoyin surar Fatiha, an yi ta maganganu akan hadisin. Hadisin ana cewa akwai mundaraci, ma'ana kamar Abu Huraira ya shigar da wata kalma tasa a ciki. To amma abin da ka'idar karatun Alƙur'ani yake, kamar yadda Usaimin ya bayyana a cikin Sifatu Salat nashi, ba na Albani ba, na Albani yana da Sifatu Salat nashi, akwai kuma Usaimin shi ma yana da nasa Sifatu Salat. Wato idan ka gama Fatiha, in dai farkon sura za ka fara, to daidai ne kai basmala, amma a sirrance. Amma idan ka gama Fatiha, ba farkon sura za ka kama ba, sara za ka yi daga cikin Alƙur'ani, to malamai sun tafi ba damuwar dan ba sai ka kawo basmala ba. Amma in dai farkon sura ne, to yadda ka gan su a Alƙur'ani a rubuce, kowace sura sai an mata basmala sannan a fara ta. To kai ma in ka zo karanta haka za ka yi. Wannan shi istinbadin Usaimin kenan a cikin Sifatu Salatin Nabi. Wannan shi ne. Amma idan tsakiyar sura za ka fara bayan ka gama Fatiha, ko baka zo da basmala ba damuwa. Wannan shi ne abin da ake kallo. Amma basmalar ya zama to sirra. Cewa waccan ba ɗaya bace daga cikin wato ba aya bace daga cikin ayoyin surori, saboda hadisin da ya zo yake cewa a cikin Alƙur'ani akwai sura mai aya 4, tana daidai da rubu'i 1/4 na Alƙur'ani wajen tsayar da tauhidi. Ita ce Qul huwallahu ahad. In ka ɗauko ta kaga ayoyi 4 ne, in ka sa basmala za su zama 5. Don haka basmala ba ayar wannan surar ba ce. Kuma hadisi annabi da ya zo yake cewa a cikin Alƙur'ani akwai wata sura mai ayoyi guda 30 wanda duk ya karanta ta lokacin da zai yi bacci za a tsare shi daga azabar kabari. Ita ce Suratul Mulk. To ita ma inda zaka ɗauko basmala zaka samu aya 31 kenan. To wannan hadisin shi yake nuna cewa basmala zaman kanta take mustaqilla. Amma a jerin karatun Alƙur'ani in zaka fara karatun farkon sura to sai ka sa mishi basmala. Shi yasa aka ce a cikin sallah zaka yi shi a sirrance in banda surar Bara'a, ita ce kadai. So wannan shine malamai da dama sun tafi akan cewa basmala bayan ka gama Fatiha a farkon sura a cikin sallah jaiz ne, ba a cewa ba jaiz ba ne. Yawa, amma idan mutum bai yi ba to ba a cewa sallar sa duniya ba a ciki. Wannan shi ne.
Amma dai ya zama a sirrance ne.
Ya sirrance ake, ba a bayyane ba.
Na'am.
Wannan shi.
To Allah saka da alkhairi. 08087770199. Assalamu alaikum. Barka dai. Da wa muke magana?
Muna godiya.
Ka dan buɗe murya.
Ana magana da Ali da
Na'am.
Ana yana da ɗan tambaya ne kaɗan.
To kai da yawa ma ba kaɗan ba.
Mu je Malam Aliyu.
Malam, ana wajen sallah ne malam nake yin tambaya.
Na'am, bismillah.
Ana sai an riga an yi, liman ya zo ya riga ya yi sallama.
Na'am.
Sai kai sai ka zo daga baya sai ka tada kabbara kai naka nafila. Kai naka farilla.
Na'am.
Da kai naka sai ga wasu kuma suka zo daga baya.
Na'am.
Da suka zo daga baya sai suka tada jam'i.
Na'am.
Kai da kai wannan naka farilla suka zo suka same ka ɗin nan, za ka iya mai da wannan farilla sun abu nan Nafila ne ka zo ka bi su ka yi farilla ne ko ba zai yi ba?
nafila. Na'am, zai yi ko sosai ma, saboda manzo Allah cewa yayi wanda ya sallah shi kadai sai ya ga kuma za a yi jam'i, ya mai da tashi shi kadai tun ta zama nafila, ya bi wannan ta jam'in saboda ya samu falalar jam'i. Abinda ma kawai Malikiya ne suke kallon in shi aka sa ya limanci to ya sa wani ya tunda ya yi wata sallar. Su suna kallon haka, amma a wajen malaman hadisi ma suna ganin ba wata matsala, zai iya jan sallar, ba matsala ba ce. Saboda haka wannan abin da ya yi daidai ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Abubakar ya kai da malam, Allah ya kara muku albarka.
Amin, muna godiya, Allah ya ma albarka.
Allah ko zan yi da malam.
Na'am.
Allah ya mana bidiyo haka mana sifatu salati nabi na mana bidiyon sa. Majority mutane suna sallah amma ba san ta aikace ba.
Gaskiya ne.
Karanci an san ta amma ya ga mutum sallah wajen su yana da zai ba san ta aikace ba.
Gaskiya ne.
Da Allah malam zai samu dama a mana bidiyo haka sai a yi a aikace haka.
Sai a sake.
Haka mutane su ɗan gani haka.
Na'am. Na'am, to da ina ga shawari ne mai kyau.
Wannan Shawarinsa yana da kyau ƙwarai da gaske, don ai kaga ko tsayuwar sahu da ake. Wani sai ga ya zo ya bankare, wani in yi ruku'u ya hana wani na gefensa samun sake da dai sauransu. So duka ya kamata a ce an fitar da wannan practical, kowa ya gani. Ka kalli abin da yadda za a yi ruku'u da siffar ruku'in da yadda ake. Kuma galibi kamar yadda ya faɗa, a yawanci ko karatu da ake a masallaci na ta'alimi ana karanta shi ne, amma ba a yin sa theory, a yi practical. Theory kawai ake karanta. Kuma idan mun koma ma ga hadisan manzo Allah, abin da ya yi ɗin nan daidai ne. Saboda manzo Allah fa lokacin da ya zo sallah zai koyar da ita, bayan an farlanta masa sallar, Jibrilu ne ya zo ya fara jan sallar, sai da ya zama mamu tukunna. Jibrilu ya yi sallar, annabi yana kallo. Aka yi azhar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha, da asuba ya sake dawowa. Sai da aka koya ma annabi. Kuma annabi saboda mutane suna cunkoso a cikin masallaci, sai ya sa aka buga wani mimbari, ya hau sama, ya yi tsayuwar yadda mutane suke abin nan, kowa yana kallon sa. Ya yi ruku'u suna kallo, ya yi sujjada suna kallo, da komai da ka sani. Sannan ya sake saukowa ta baya-baya. Sai ya ce wa mutane, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Ku yi sallah irin yadda kuka ga na yi. To haka da aka zo ɗawafi ma, haka aka ɗora annabi kan raƙumi can sama, kowa yana ganin sa da abin da yake. To duk irin waɗannan abubuwa yadda ya faɗa ɗin daidai ne. Mafi rinjayen lokaci ko ta'alimat da ake a masallaci, za ga ana ba a cika damuwa da practical ɗin ba, amma dai theory ake ta karanta. To theory kuma ba zai nuna maka abin yadda in an zo za a yi shi a aikacen ba. Zai nuna maka shi a aikacen, a fili zai nuna maka yadda ya kamata a yi, da yadda za a yi da yatsu, da yadda za a yi a hannu, da yadda za a yi da kafafuwa, da yadda za a yi ruku'i, da ma yadda za a yi karatu duka. Wannan yana da kyau kuma ya kamata mu samu lokaci ɗin a yi shi. A wannan, da wannan shawarar muna godiya, kuma za ta haskaka wa mutane da yawa.
Ƙwarai, kuma lokacin amfanin social media ya zo.
Lokacin amfanin social media ya zo. In an jona da website ɗin a lokacin da za a yi ba, sai a faɗa, sannan kuma in an yi sai a sake shi.
Za a sake, kuma bari ma sanarwa tun yanzu in an muka samu damar yi ɗin, za a same shi a Facebook a shafin Sheikh Ado Muhammadu Kuro, kuma za a ci gaba da watsa shi a duk group group na, wato na WhatsApp na mutane da dama, wadda kuma na tabbatar zai warwatsu Ya taimake mutane. Ina ganin kuma da wannan ma za mu dakata.
Wannan ka san ya samu lada fa da yawa. Dan man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Yanzu shi ne istidlal. Kaga yanzu in an yi dole sai an bashi kamishin lada, ko muna so ko ba ma so. Wallahi malam, yanzu sai ya samu lada cikin wannan aikin da za yi, don shi ne ya kafa hanyar, shi ya ba da shawara. Wani lokaci ɗazu wani malami ya yi magana akan cewa in an yi tambaya ina zafi. To abin da yake faruwa wato baya gane irin tambayoyin ne, ba kowace tambaya ce ake mata zafin ba. Wani lokacin za ka ga tambayar kamar yanzu mutum ne cikin azumi ne zina fa yayi, amma idan ka ga irin maganar da yake yi dole, saboda akwai lokacin da annabi an masa magana sai idanunsa sun yi ja, kuma sai ransa ya ɓaci, kuma sai ya hau kan mimbari. Shi yasa wani lokacin za ka ga huɗuba a ka'idar ta ma ba a cika yin ta da sauƙi ba, ita da zafi kawai ake yin ta, don buƙatar shi ne ta caza kowa. To akwai mahallai Alƙur'ani yana magana. Muna da wani malami, wani doctor mai Salihu Kinwa, yana ƙoƙarin cewa ko hadisin annabi yake karantawa, inda annabi ya fushi to in ya zo sai ya yi fushi a gurin. Haka ya koya mana. Saboda haka ya kamata mutane su san wannan cewa ba wai haka kawai muka tsiri abin dan kawai san mu ne kawai muke fushi ba. A'a, annabi yana fushi, akwai muhallin da sai ya yi fushin. Shi yasa wani lokacin in abu ya taso sai ka yi fushi din, haka yake. Akwai kuma inda sai ka yi kuka ma. Akwai wani mun taɓa huɗuba ana ta kuka, ni na yi kuka, wasu sun yi kuka, ya ce shi bai san abin da yasa ake kuka ba, a gaya masa dalili.
Ya salam. Ina ga ko daidai wurin kukan ya gani
Yawa, to irin waɗannan matsalolin ne suna nan. Akwai gurin da za ka ga kawai ana dole ne. Ka gani a yanzu kamar Abdullahi Ibn Umar ne, ina ji akwai inda in ya zo wucewa bishiya ce, amma in ya zo tun da ya ga annabi ya sunkuya a gurin sai ya sunkuya. Dan haka inda annabi ya fushi in ya zo sai ya fushi. Inda wani abu aka raina dokokin Allah, mutum tambaya yake yana raina dokokin Allah, to sai ka yi fushi a gurin. Ire-iren waɗannan abubuwan suna nan. Saboda haka fushin ba wai na ra'ayi ne kawai haka ake yin su ba, suna da dalili ne yasa ake yin su. Ya kamata mu ma a fahimci wannan. Kuma zafin in ka ji wani gurin dole ne sai an yi zafin.
Yana yin amfani ma kuma.
Yawa, dan wani lokacin zaka ji Allah yana cewa kai akwai mutanen ko za mu yi afuwa ku ba za mu muku afuwa ba. Sai ka ji Allah yana faɗin wannan saboda fusatar da shi haka. Saboda haka dole mutane su ɗauki uzuri, su sani cewa wani abun ba wai da ka haka ake yin sa kawai.
To muna godiya akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Da haka kuma za mu dakata a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammadu Kuro a madadin kowa da kowa. A musamman a gidan rediyon Progress ba da dama a gabatar da wannan shiri, kuma kamar yadda muke ƙara maimaitawa, ga mai buƙatar ɗaukar nauyin wannan shiri a kowane lokaci zai iya garzayowa a domin yin duk abin da ya dace.